إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ne bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwarai.
Ubangiji Allah nake roko ya tabbatar da mu akan biyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu yi ma Allah biyayya, sa'annan mu yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, mu yi rayuwa ahlus sunna, mu mutu ahlus sunna, mu tashi qiyama ahlus sunnati wal jama'a.
Amin.
Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga dare mai albarka, daren Juma'a, rana Alhamis, daren Juma'a, a cikin gidan rediyo mai suna a Haske Rediyo 91.7 kan muryan Darul Hadith. Darul Hadith wanda yake manhajinmu shine alkitabu was sunna akan fahimtar magabatan farko.
Kwarai.
Bayan Allah, karatu mu cikin wanga lokaci kullun shine Rijal Haular Rasul. Rijal Haular Rasul, mazajen da suka yi rayuwa kewaye da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a fahimtar addini shaida wa'anga mutane.
Kwarai.
Wa'anga Rijal Haular Rasul, abin da yasa muke concentrating kansu shan wato sananin burgewansu wurin biyayyan Allah da bautan Allah da neman yaddan Allah da kwatanta ko kamanta gaskiya, shan da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya jinjina musu a cikin Alkur'ani. Allah da kansa ya jinjina musu, ya ce yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wani wuri Allah ce radiyallahu anhum wa radu an. Radiyallahu anhum, shi Allah ya yadda da su, kuma Allah ke wanga bayani, wa radu an, su kuma sun yadda da Allah.
Dole.
Kan haka Imamu Malik ya ce gabaɗayan sabon manzo Allah wanda suka manzo Allah biyayya duk ɗan gidan aljanna ne. Ya ja ayan wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsan, har ya kai radiyallahu anhum wa radu an. Sha Allah ce me? Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, dhalika al-fawz al-azim.
Allahu akbar.
Shi yasa kullum shi mu ta ɗauko su ɗaya bayan ɗaya.
Kwarai.
In aka yi bayanin Abubakar, shi ka kan a gama bayanin Abubakar, shi ka ga misalin kwatanta gaskiya da ƙarfin imani. Umar, shi ka ga ƙarfin biyayyen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Abu Ubaidah bin Jarrah, Sa'ad bin Abi Waqqas, Zubair ibn Awwam da Sa'id ibn Zaid Da su Abdurrahman ibn Auf, kowanne in an kira shi ramzi ne. Kowanne in an yi bayaninsa, shi ya tuna maka da wani hali, wani tabi'a na ƙwarai. To, bayin Allah, tare da manzo Allah, zamanin manzo Allah, ba wayannan na kirki kurun aka yi ba fa, akwai kuma na banza.
Kwarai.
Akwai na banza, banzayen banzaye. In ana neman shegu na ƙarshe,
Na'am.
ire-iren su Abu Lahab, ire-iren su Abu Jahal. To in muka yi wa'annan aka gane na kwarai, she kuma mu zo kan wa'annan a gane mutanen banza, she mu ga cikin zamanin mun ga suwa suka yi kama da su.
Allahu akbar. Kwarai.
In girman kai ne, da an kira Abu Jahal, in wani na takaman girman kai cikin zamanin ga, she mu kawo tarihin Abu Jahal ya ga garafanin shi. In wani na takaman gidana ne, danwana ne, ni na san shi, mutumin banza ne. Mun gane ko? Bi ma'ana wani na iya ya fito gidan mai da'awa yana son ya bata shi ko? Sai mu kwatanta maka Abu Lahab.
Allahu akbar.
In kuma zulwajhaini ne, huska biyu ne, mutum ya yi dariya da musulmai da sahabbai, ya kuma juya ya yi dariya da mushrikai da kafirai, yana nan, yana nan, she mu kwatanta maka Abdullahi bin Ubay bin Salul.
Ya shiga.
Kwarai.
In kuma makaryata ne, ana neman tataccen makaryaci, ire-iren su Mansur Kaduna.
Na'am.
Mun gane ko? To shi ma yau za mu yi bayanin tataccen makaryaci.
Allahu akbar.
Ire-iren su Masussukatal Kazzab.
Na'am.
To abin da yasa muke kawo wannan, kawo irin wannan, she bar hankalin Ahlus Sunna ya kwanta. Kaga da kaman yau da bayani wanda za mu yi ga, Wanda za mu yi bayani shinga bai kama da kowa cikin zamanin mun ga she Masussuka.
Na'am. Kwarai.
Dole.
An Abi Hurairah radiyallahu an, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, sahabi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, bainama ana na'imun. Yace manzo Allah ya faɗi min, ya ce bainama ana na'imun, ina nan na bacci. Utitu bi khaza'inil ard. Shi aka zo min da taskokin duniya baki ɗaya. Maluma suka ce wanga bayanin ga na nuna cewa Allah ya gaya da manzo Allah addinin zai yi faɗi, ya yi nasara, ya kai inda bai tunani ba. Har gashi nan ya kai Afirka cikin Kumashi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka zo da taskokin, fa wudi'a fi kaffi siwarani, sai aka ɗauki bracelet.
sallallahu
Siwar shine munduwa kenan ko? Munduwa, bracelet, bangles. She manzo Allah ya ce da aka kawo wannan, shi aka fidda cikin zinariyan. Ga zinariya an zuba gaban manzo Allah, shi aka fidda bracelet, manya-manyan bracelet na zinariya aka sa ma hannun manzo Allah. Fa kabura alai. Manzo Allah ya ce da na ga haka shi abin ya bata min rai. Cikin mafarkin manzo Allah ya ga an sa mai bracelet na zinariya fa, manya-manya biyu. She bata da manzo Allah rai. Manzo Allah bai ji daɗi ba. Kai da kai mafarkin zinariya. Amma manzo Allah bai ji daɗin wannan abin ba. Fa auha Allahu ilayya. Shi Allah ya ce, Annabi Muhammad, wannan munduwa guda biyun nan, mundayen nan, bracelet nan, bangles nan, hura musu iska. Shi manzo Allah ya hura iska. Manzo Allah ya ce, ina hura iska, she suka fita suka bace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai suka ce, to manzo Allah, wanga mafarkin manya.
Kwarai.
She manya. Shi aka ce, manzo Allah, ya ma'ana wanga mafarkin? Ya ce, utitu bi khaza'inil ard nan, bi ma'ana addini tun daga Madina ya shiga Jaziratul Arab, ya kewaya, ya doki hanya, ya bi Faransa, ya bi Russia, ya kewaya, ya je China, ya biyo America, ya bi London, ya sunkuya, ya zo Spain, Ya sheka ya bi nan ya kewaye duniya baki ɗaya, har a zo Afirka mu ma mu samu rabon mu.
Kwarai.
Sai ka ce to manzo Allah, shi munduwa guda biyun nan fa? Manzo Allah ya ce munduwa guda biyun nan awwaltuhuma, ga ta'wilinsu, ga fassaransu. Manzo Allah, me fassaransu? Ya ce za a yi manya-manyan makaryata biyu, tantiran makaryata guda biyu cikin zamani na. Wa'in makaryatan ba shi na mutu ba, gani ga su zan gansu a cikin zamani nan ga za a yi su.
Sallallahu
Sahibu Sana'a wa sahib al-Yamama. Manzo Allah ya ce guda Sana'a, guda me? Yamama. Rawahu al-Bukhari. Yanzu manzo Allah ya fassara mafarkin. Kuma manzo Allah yayi mafarki, wahyun min Allah, wahyi ne daga Allah. Annabi Muhammad
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Fil ami tasi' min al-hijrati an-nabawiyya, hijiran manzon Allah na shekara 9, sai gashi nan tawaga tawaga na zuwa, suna me? Suna imani. Kowa ya yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Shikenan aka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ga wa'insu tawaga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce su wani tawaga ne? Aka ce wafdu Bani Hanifa. Wafdu Bani Hanifa, wafdu Bani Hanifa min al-Yamama, min al-Yaman. Suka zo wurin manzo Allah su daidai mazaje daidai 17. Daga cikinsu Musailama ibn Thumama ibn Kabir ibn Habib ibn al-Harith ibn Abd al-Harith al-Hanafi, Abu Thumama. Wasu malama suka ce Musailama ibn Habibin al-Hanafi sunansa kenan, yana cikinsu. Wani ya ce mutane 17, amma malam ya kira shi Musailima, sunan nan Musailima, ba Musailima, Musailima. Malam ya kira Musailima kurum, saboda maganan kanshi yake.
Kwarai.
Maganan da za mu yi duka kan Musailima yake. Manzo Allah ce me kawo ku? Suka ce mun zo musulunta ne kawai. Kun zo musulunta? Suka ce eh ya Rasulullah. An ka sauke su Dar al-Harith, Dar bint al-Harith, inda ake manzo Allah ya keɓe wani gida inda ake sauke baki. Suna wurin, kowa ya yi imani, kowa ya kalmar shahada, sai mutum guda kurum. Wa kenan? Musailima. Shi kurum shi yake yana gaya ma waɗanda suke kusa da shi, kuma bai je wurin manzo Allah ba, yana gida yana gaya ma waɗanda suke kusa da shi, yace in ja'ala li Muhammadun al-amra min ba'dihi tabi'tu. Ce ni ba zan yi imani ba fa. Suka ce Musailima, me zai sa ba za ka yi imani ba? Yace in ja'ala li Muhammadun al-amra, in Muhammadu ya bani shugabanci bayan shi, ya appoint na, in ya mutu ni ne khalifa, ni ne shugaba, wallahi na yi kalmar shahada. Wato shi tafiyan addinin yana da agenda. Ya yi addini amma da me? Da sharati jagoranci da shugabanci. Shi yasa tafiyan addinin ga akwai wasu tafiyan sunna, suna sunna don neman shugabanci.
Kwarai.
Wani koyaye za a yi tafiyan addini, akwai abin da yake so. Shi yasa muka ga muku muna shiga cikin tarihi, kamannin kowa na fitowa. Yace ni na yi addinin amma da sharati, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Shi yayi addinin amma sharatin shine in ja'ala li Muhammadun al-amra, in manzo Allah ya bani al'amr, bi ma'ana shugabanci, yace in na mutu Musailima shine khalifa, shine amir, tabi'tu. Shi labarin ga kai wurin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Falamma sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam maqalata, da manzo Allah ya ji wanga magana, manzo Allah ya ce Thabit bin Qais. Manzo Allah ya kira wani sahabinsa sunansa Thabit bin Qais. Man Thabit bin Qais? Shi ake ce ma khatibun nabi. Khatibun nabi shine spokesperson manzo Allah. Manzo Allah ya ce Thabit, na samu labari cikin tawagan wafdu Bani Hanifa akwai wani sunan shi Musailima, Wanda wata kalma ta fito bakinsa, ya ce ya yi imani amma da sharati a bashi shugabanci, saboda su Banu Hanifa ne, ga zaka, ga ƙarfi, ga dangantaka. Shi yasa mu je bashi jawabi. Mu je bashi jawabi.
Jawabi.
Kuma wanga Musailiman gafa su 17 ga she kaga jama'an da ke bayansu, Banu Hanifa gaba ɗaya. Inda zan zauna in yi bayanin Banu Hanifa, to za mu ci lokaci da yawa, amma kowa ya kai ka je ka duba cikin Kitabul Ansab ka gane su waye Banu Hanifa. Manzo Allah ya ce mathabit mu je, amma ka ji da manzo Allah zai je wurin Musailama, sai manzo Allah ya ɗauki reshen dabino, reshen itacen dabino, reshen itacen dabino, don ku gane itacen kwakwa da muke kallewa ga kwakwa da muke da shinga, kun san yana da reshe reshe, kun ga shi wani bakin na mai ganyen nan. Shi manzo Allah ya ɗauki guda da shi ake rufin, da shi ake rufin makarantar ya dewa muna Nura Lamin ga dama da shi ake rufin gabani Ubangiji Allah ya zo ya kawo aka yi gine-gine. Kaga da muna zuwa mu yayyanka shi, shi a kawo in ya bushe, in ya bushe, kaga lokacin bai da wani amfani kuma shi a fidda shi a ji a yanka sabo a kuma kawo.
Na'am. Dole.
Na'am. Shi manzo Allah ya ɗauki irin wannan guda ya riƙa. Me zai da shi? Me zai da shi? Allah kurun ya sani.
Ya sani.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wato kai, ina roƙon Allah, ni dai na san kuma roƙon ku kenan, Allah ya gwada min manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
saboda lamarin shi na burge ni ne.
Kwarai.
Yadda manzo Allah ke abubuwan shi.
Kwarai.
Manzo Allah ba mujamala. Shi manzo Allah ya riƙe, me zai da shi? Wa ya sani? Shi Allah. Shi manzo Allah ya kai gashi nan wanda ke jira, gashi nan dattijo yana jijji da kanshi, ba wasa ba ne. In yi musulunta mutane na bayan shi. Ya ce ya musulunta amma shi da sharati, sharatin shine a bashi jagoranci da shugabanci, saboda kabilan su ma ba ƙaramin kabila ba, har suna takara da Qurayshawa. Yanzu manzo Allah zai je wurin shi, mu ga usulubi da manzo Allah zai magana da shi. Manzo Allah ya ce, Musailama, na samu labari ka ce kaza kaza. Ya ce ƙwarai, za mu musulunta a ci gaba da addini, mu taimaka maka da karfinmu da dukiyanmu da fagen yaki da ko'ina, Muhammadu, mu maka biyayya kai da kafa. Amma abin da muke so wurinka abu guda ne, in ka mutu ka bani jagoran ci gaba da in ci gaba da tafiya da jama'a. Shi manzo Allah ya ce, ya Musailama, law sa'altani hadhihi alqit'a. Yace Musailama, kaga wanga reshen dabino ga itacen dabino ga reshen ga gashi nan bushashe, kun san bai da wani amfani. Shi manzo Allah ya ce, law sa'altani hadhihi alqit'a, ko wan ka ce in baka sannan ka musulunta, ban baka.
Sam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san wannan bai da amfani ko?
Eh.
Ba wani buƙata da yake yi. Ko shi ka sa min sharati shi na baka shi sannan ka musulunta, ba a baka. Walan ata'adda amra Allah fika, kuma kai kai guntu saboda kai ni in saba ma Allah.
Allahu akbar.
Abin da yasa ne lamarin mu zana na bin muke kenan. Kaka bari wani matsayinsa da girmansa da wani abin da Allah ya bashi da wani ko sarauta ne ko girman wa'insu jama'a, saboda su ka compromise Allah. Ba compromise lamarin Allah saboda wa? Saboda kowa. Kowa ne in dai gashi nan Allah ya ce ayi abu, kaka yadda matsayinka da'i, talibi ko malami ko samarin sunna ko hajiya, saboda wa'ansu shi ki ajiye na Allah gefe, ko ka ajiye Allah gefe, ko ka ji kunyan tabbatar da na Allah. Dazu dazun ga wata bawin Allah ta ce min salamu alaikum, na ce alaikum salam. Ta ce malam, na karanta medicine na kare kuma na pass, za a bani certificate GB ga daga kasan London. Ta ce za mu je graduation, amma za a ba da certificate na, wurin ba da certificate na akwai maza akwai mata. Matan nan kuna gaisuwa kuna gaisuwa, amma mazan na ban son in gaishe su.
Domin shi an gaishe su a karɓi. Ni ko ban so in gaida su, ya zan yi? She na ce mata, ba akwai freedom garin ku ba? Wai eh, an ba kowa freedom addini. Wai eh. Na ce to ki je ki yi bayani, ki ce ke ranan gaisuwan kin yi gaisuwan, amma addinin ki bai baki dama ke da namiji ku yi hannu ba.
Allahu Akbar.
Ta ce malam, wallahi tun da ka faɗi abin da zan yi kenan.
Kwarai.
Kaga waɗansu matan suna irin wannan gaisuwa. Kuma in ka lura, da yawansu ba suna so ba ne. Kamar yanayin ne mutum zai baka hannu cikin jama'a ko shi ka ga abin ya mata nauyi, ko ba haka ba? To abin da ake so ne, na farko nasiha za mu muku, ku yi ƙoƙari irin nauyin nan, in kuka ji nauyin sunna, ku halarta kuma nauyin Allah. In ku halarto nauyin Allah, ki ƙarfin hali, ki ce ya Allah, zan yi wanga abin ba saboda kai ba, ba saboda kowa ba, shi saboda kai. Wallahi shi Allah ya jinjina miki kuma ya ɗaukaka cikin wannan al'amarin.
Allahu Akbar.
Mun gaggani da yawa sun yi, mata da yawa sun je wurin gaisuwan suka yi haka, suka ce mu ba mu gaida maza. Ya zama labari ya bi duniya, musulmai duka na sa musu albarka. Hatta ma matan da ke gaisuwa ma suna me? Suna sa musu albarka. Na ce mata in kika yi ƙarfin hali har baki gaida su ba, wallahi za ki zama role modelin waɗansu mata. Duk wanda za su kwaikwaye ki, shi Allah ya baki ladan.
Allahu Akbar.
Shi yasa tunda digirin na waye baki?
Allah.
To ki jin ki do ki ma Allah godiya wurin tabbatar da hukuncin Allah. Shi yasa wani lokaci ba ya kamata mu kuma yi wani lokaci wani ba yana so ba ne, watan ba wai tana so ba ne, tana feel kamar is so embarrassing, wani zai miko hannu ba a bashi ba. To mafi yawa in haka za ku, in haka ne, kun tun sa an yi graduation ranan ko akwai maza, shi ku je dama Turai an ba su dama, kana iya kai magana. Mun gane ko? Cikin maganan shi ne, ni musulma ne, addini na bai bani dama ni da na miji mu ba da hannu ba. Shi yasa aka kai wurin gaisuwan nan na gaida matan. Shi yasa a tun gaya da mazan nan kamar ni in na kai na gaida matan nan, amma mazan ba zan gaida su. Don Allah kiwon ga wa zai tare ki?
Sama.
Wa zai kama ki? In kiwon ga bai kara miki komai shi daraja da mutunci. Yasa muna nasiha, ka a ta compromise Allah ana ba dan adam. Mun gane. Manzo Allah ya ce law sa'altani hadhihi alqit'ata ma a'taytuka walan ata'adda amra Allah fika. Yace sa'annan saboda kai wallahi ni manzo Allah bazan saba ma Allah ba.
Sam.
Saboda wai don na son lallashe ka, ina son rarrashe ka, bai yi sam. Yace wala in adbarta la ya'qirannaka Allah, in ka juya ka ki imani shi Allah ya kashe ka. Wa hadha thabitun yujibuka anni. Manzo Allah ce san nan sai wan ci gaba da kai da magana ma na fi ƙarfi, ga Sabit ya baka jawabi.
Kwarai.
Manzo Allah ya wuce. To kaga daga nan Musailama ya fara mai, ya fara bayyana. Ya yi imani, maluma sun ce, wani suka ce ya yi imani munafunci, wani suka ce bai yi imani munafunci ba, har ya koma gida. Da aka koma Yaman, sai ya fara yadawa cikin Yaman cewa da shi da manzo Allah duka annabawa ne. Shi ba annabe, manzo Allah ba annabe, shi manzo, manzo Allah me? Manzo. Shi yasa ma kanshi Musailamatu Rasulillah. Musailama manzo Allah. Yace manzo Allah manzo ne, ni ko Musailama, ni ko Musailama, ni ma menene? Manzo ne. Shikenan malam shi fara. Ibn Kathir yayi bayani a cikin Al-Bidayatu wan Nihaya. Yace she ya fara tunda manzo Allah manzo ne, ko shi ma manzo ne, she ya fara kawo karamomi. Ya fara shi ma ya kamata don yana da labari manzo Allah na mu'jiza. Manzo Allah na me? Mu'jiza. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana mu'jiza daban-daban. Manzon Allah wata rana ya kira dusi, dusi yayi magana da shi. Manzon Allah ya sa hannunsa cikin wato gwangwani na ruwa, ya fitar, hannunsa ya zama kaman famfo, aka mutane 140,000 suka sha ruwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah na karama daban-daban. She ya ce to tunda manzo Allah manzo ne, Shi ko manzo ne, bari ya ta abubuwa da zai kama da irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi Ibn Kathir ya bayyana a cikin Albidayatu wan Nihaya, ya ce ga irin abubuwan da Musailama ke yi. Shi sa ya samu labarin manzo Allah yayi wani abu, shi ma yayi wannan abin. Muna fahimta? Shi ya samu labari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rijiya fa aka zo za a sha ruwa, ba ruwa, ba ruwa cikin rijiyar, rijiyan ya bushe, ruwa kaɗan ke ciki. Annabi Muhammad ya siya kan rijiyan, shi manzo Allah ya tofa yawunsa cikin rijiyan.
sallallahu alaihi wasallam
Manzo Allah na tofa yawunsa cikin rijiyan, shi ruwa ya fara bulbulwa cikin rijiyan.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Musailama ya samu labari, tunda manzo Allah ya tofa yawu cikin rijiya, ruwa ya bulbulo, shi ma za shi ya tofa yawu cikin rijiya. Ya bar aka taru aka samu rijiya. Shi na shi rijiya ma akwai ruwa. Yana tofa yawunsa, she ruwan gaba da ya kafe, wanda ya saura kasa duka ya bushe, duka ya bushe. Wani rijiyan kuma ya je ya tofa yawu ciki, ga ruwa fa, ana shan ruwan musamman, ba wani problem fa. Ya tofa yawu ciki, she ruwan ya koma ruwan gishiri, ya yi daci, ya bata ruwan garin. Amma da yake kun san akwai wa'ansu ba wanda ke burge su cikin tafiya kamar makaryaci. Wallahi shi yasa ku lura, hatta cikin kasan Ghana ga akwai wasu makaryaci ke burge su. Hatta maluman sunna kaga wani makaryaci, amma a tare mai, kowa ya san wanga dan iska ne, mara mutunci ne, tsinanne ne, amma kowa na bayan shi. Kuma yayi abubuwan da ya tabbatar lalle dan iska ne, amma shi ka samu mutane na bayansa. To Musailama suna kallo fa, ya tofa yawunsa miyau cikin rijiya, rijiyan ya bushe. Ya tofa cikin wani kuma, ruwan ya zama ruwan gishiri. Bayan ruwan gishiri kuma ya yi daci kamar muru, ya bata musu ruwa. Duk da shi fa ya kiya. Ya samu labari manzo Allah na alwala ko?
Na'am.
Ana sha. Manzo Allah ya alwala wani lokaci, sahabbai suka sha, shi ma ya alwala. Wata da ya alwalan, shi ya bar aka cika ruwan cikin wani babban kwano, ya ce a ja zuba ma gonan dabino. Ana zuba ma gonan dabino, shi itatuwan dabinon duka suka bushe.
Na'am.
Gonan duka ya lalace. Ana nan, kun san makaryaci bai bari. Ana nan shaka kawo mai yara biyu, wa'insu sun haifu, shaka kawo yara, ya ma yaran addu'a, ya sa ma yara albarka. To ya san manzo Allah kuma na wannan ko?
Na'am.
Akwai riwaya wanda yake Mubarakul Yamama, wanda yake maluma hadisi sun da'afa wannan riwaya, da yake tarihi ne, bai da alaka da halali da haram. Sa'annan kuma in sahha al-khabar, shi Mubarakul Yamama yaro ne da aka kawo shi, ina jin jinjiri ne, cikin kamar Hajjatul Wada ne aka zo da shi, jinjiri aka zo da shi. Shi wata bauyan Allah ta ga su manzo Allah na tafiya, ta ce, "Manil qaum, su wa ke ga?" Sai aka ce manzo Allah kenan. Kun san Hajjatul Wada ai jama'a 140,000 au ko kuma kamar yadda ya tabbata cikin ruwaya. Sai ta ce tunda manzo Allah ke gani, barin kai yaro na ya sa mai albarka. Shi ta kai yaro. Wai shi yasa nake cewa ina rawaito shi ala sighatul me tamrid. Na'am. Shi ta kai yaro. Wai da ta kai yaro, sai ta ce, "Manzo Allah, na samu labari kai ne Muhammad." Ya ce, "Eh." "Kai ne manzo Allah?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Ga yaro na sa mai albarka." Shi manzo Allah ya duba yaro. Shi manzo Allah ya tambayi yaro, "Man ana?" Jariri. Manzo Allah ya tambaye shi, "Wane ne ni?" Shi yaron ya buɗe baki ya ce, "Anta Rasulullah."
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole.
Kai ne ma'aikin Allah. Shi manzo Allah ya ce, ya kira shi da me? Manzo Allah ya ce mai, "Barakallahu fika." To dalilin da ake ce mai Mubarakul Yamama kenan. In sah al-khabar. To shi ma yana neman ya sa iwon ga albarka. Shi Musailama, duk abin Musailama kamar Shehu Tijani yake. Duk abin da aka ce manzo Allah yayi, Shehu Tijani yayi wani.
Wallahi.
Kamar Shehu Ibrahim, kamar Musailama, kamar shehannan Tijaniya ne.
Wallahi.
Duk abin da aka ce manzo Allah yayi na mu'jiza, she su ma sun nemi su yi. Shi yasa ba su yi kama da kowa ba, shewa she Musailamatul Kazzab. Bi ma'ana in aka ce duk abin da manzo Allah ya na mu'jiza, Mu'jiza kuma kebancaccen abu ne na gawa ga manzon Allah, she dai ibada. Allah ya ce muna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shaka kawo yara biyun ga aka ce to Musailima Rasulullah zo kai ma wa'annan yaran addu'a. Yara kana fa kun san Larabawa, an kawo guda da gashi, ga gashi, yaron kyakkyawa kuma ga gashi. She Musailima ya shafa kan ya mai addu'a, yana shafa kan kan ya kare she kan ya zama sanko.
Allah.
Ya zama kwalkwali, gashin duka ya gudu. Sannan ya shafa kan guda kuma harshen shi ya juye. Amma Musailima ya me? Ya kiya. Aka kawo mai wani bawan Allah, idon shi ke ciwo, idon shi ke ciwo fa, idon na ciwo kamar yana dan gani kaɗan, ba makaho ba ne, yana gani amma idon shi ke masala. Aka ce to ya zo wurin manzon Allah Musailima. Musailima ya doki hannunsa ya shafa idon, kan ya fidda hannu ya makance.
Na'am. Mu'jiza ke.
Mu'jiza. Taka manzo Allah lafiya ne. To haka shehannan sufawa suke. Duk karamominsu she ka ga in ka duba za su she suna maganan manzon Allah. Su ku takamansu duka manzon Allah ne. Baga Mansur Kaduna na koro wani labari. Amma ba ku ji yanda abin yake ba, ni na ji tun farko. Yana korowa cewa akwai wani shehunsu, ba shi yake faɗi ba, wai shehunsu ne yana zaune cikin wani majalisi, she manzon Allah zai shigo cikin majalisin shehu. Mun gane? Yana kallon manzon Allah zai shigo, she manzon Allah yake shiga. Da manzon Allah yake shiga, she ce, ah, ya kuma manzon Allah zai zo wurina yake zuwa. Kaga rashin kunya. Wanda manzo Allah, don Allah wake da in kuna da shi cikin phone ku, ku cire ku bani, kowa ya ji abin da Mansur Kaduna ke faɗi. Wai manzo Allah zai shigo, shi manzo Allah yake shigowa. Da shehun ya haka ya haka, shi ya ga mai shan sigari cikin jama'a. Shi ya kori mai shan sigari, shi na manzo Allah ya shigo ya zauna. Wato kai ka kai matsayin da ma cikin majalisin ka manzo Allah ke zuwa ya zauna. Ba ma ka kira su Abubakar ko su Bukhari ba, manzo Allah. To haka suke, haka suke. Wani ma wai in baka ga manzon Allah ba, wani shehun zamanin ka aka ce duk falalan ganin manzon Allah in ya sere maka, to in ka ga mutumin ka ga manzon Allah. Su takaman su duka, takarar su da wasu ke yi da Annabi Muhammad. Musailima, Musailimatul Kazzab, yanzu yayi wanga mu'jizozin duka ma, yayi karaman duka ma a banza. She zana wasika. Eh, ya zana sabon wasika, sabon ka gani. O baka gani ba. She zana sabon wasika. Yanzu yayi mu'jizozin duka bai samu nasara ba. Yanzu she ya zana wasika zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mu ji wasika, lata kenan. Ya zana manzo Allah lata tun daga Yaman, ya aika da manzo Allah lata. Yace min Musailimata rasulillahi ila Muhammadin rasulil Islam. Salamun alayka amma ba'd. Fa inni qad ushriktu fil amri ma'ak. Wa inna lana nisfa al-ard wa li Quraish nisfa al-ard, walakin Quraishan qaumun ya'tadun. Na'am. To kaga wani ya ce shi an buga na Mansur Kaduna ga. Baka bani volume. Bani volume.
Ya tsaya a bakin ƙofa, to akwai mai shan sigari a cikin da'ira.
To kaji ko?
Wallahi in ana zaune ina ganin sanda Annabi ke zuwa zawiya. In na ga ya zo ya ki shigowa ya tsaya a bakin ƙofa, to akwai mai shan sigari a cikin da'ira. In na ga ya tsaya, to sai in dinga dubawa, sai Allah ya fahimtar da ni mai sha. In na janye shi na mai da shi baya, sai Annabi ya murmushi sai shigo ya zauna. Wallahi in ana zaune ina ganin sanda Annabi ke zuwa zawiya. In na ga ya zo ya ki shigowa ya tsaya a bakin ƙofa, to akwai mai shan sigari a cikin da'ira. In na ga ya tsaya, to sai in dinga dubawa, sai Allah ya fahimtar da ni mai sha. In na janye shi na mai da shi baya, sai Annabi ya murmushi sai shigo ya zauna.
Kun san wanga makaryaci ne ko? To dalilin irin su Mansur Kaduna ga muka kawo bayanin Musailimatul Kazzab.
Allahu Akbar.
Shi yasa in kana son ka gane matsayin su irin su Mansur Kaduna ga, to ire-iren su su ne zuwa Musailima al-Kazzab. Wai wallahi yana zaune, wanga maganan shehun yake korowa, an yanke ne. Samari ku ta kawo ka ku ta yi kuna so ku musu makirci. Maganan wani shehu yake yi. Mun gane ko? Ni na ji duka, na koma na je na ji duka. Amma ku yan abin ga TikTok da abubuwan nan, kuna son ku yanke she magana yayi kaman shi ne. Mun gane? Yi musu karya ba ka, shi ma kare, ba ka karewa lafiya gaban Allah. Doko yanda ya faɗi magana, yana rawaitowa ne game da wani Shehunsu kuma shehun ma makaryaci ne da babbe irin shi. Muna fahimta ko? To ashe sa kaka je wurin da'awa kuma kana yi ma wani ƙarya. Yace yana zaune, sanda yana zaune yana ganin Annabi Muhammad zai shigo cikin majalisi, shi manzo Allah ya kiya saboda mashayin sigari. Mun gane, in aka kore shi sannan me? Sannan manzo Allah ya shigo. Alhalin ko zamanin manzon Allah ko wani bawa Allah da ake kiransa Abdullahi Himar. Wanga bawa Allah gafa mashayin giya ne, yana shan giya. Allah ya jarabce shi da shan giya, yana iya ya sha a mai hukunci, abin ya fita idon shi, zai zauna tare da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato in dai yanzu mashayin zamanin manzon Allah an samu masu kurakurai sun zauna, ko manzon Allah na zaune, amma kai majalisinka ba a samun irin haka. Wata majalisinsa ya sere na nawa? Shi mun gaya muku yan Tijaniya makareta ne. Musailama ya zana wasika zuwa ga Annabi Muhammad, ya ce min Musailimata rasulillahi ila Muhammadin rasulil Islam, salamun alaika amma ba'ad, fa inni qad ushriktu fil amri ma'ak wa inna lana nisfa al-ardi wa li Quraish nisfa al-ard, walakinna Quraishan qaumun ya'tadun. Yace kaji da zai fara, ya ce min Musailama, da manzo Allah ya buɗe wasika zai karanta, shi ya ji to shi ya ce wasikan ga daga Musailama, amma manzon Allah, Musailama manzon Allah zuwa ga Muhammadu manzon Allah, iko Allah.
Sise.
Musailama manzon Allah zuwa ga Muhammad Manzon Allah. Shi ce salamun alaika, ni Musailama ina maka sallama, amma ba'ad, bayan haka, fa inni, ina son ka gane ni Musailama, kad ushriktu fil amri ma'aka, annabtakan manzon. Kaga da ya ce bayan manzon Allah ko manzon Allah ya ba shi shugabanci, yanzu ya ce da manzon Allah yanzu ni da kai an raba an bamu, kai manzo ni ma manzo. Ushiriktu fil amri ma'aka, an raba muna, an ni ma na shiga ciki, kai manzo ni manzo, Musailama rasul, Muhammad rasul. Yace wa inna lana nisfal ard, shi yasa duk kasa gaba ɗaya an raba biyu an bamu, mu kasan Yaman muna da rabi, ku kuma Quraishawa kuna da me? Rabi. Amma na san ku Quraishawa ku masu wuce gona da iri ne, baka yadda abin da na faɗi maka ga. To duk abin da na faɗi maka ga baka yadda, na san ka kiya. Shi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da ya karanta wasikan ya kare, mutane biyu suka kawo wasika, ambassador su Musailama biyu suka kawo wasika.
Sallallahu alaihi wasallam.
She manzo Allah ya aje wasika, she tambayin suka kawo wasikan nan su biyu, she ce atashhadani anni rasulullah, shin kun tabbatar ni manzo Allah ma'aikin Allah ne? Ku ji. Qala, suka ce nashhadu anna Musailamata rasulullah. Manzo Allah ce ya kuke shaida, kun shaida ni manzon Allah ne? Suka ce mun shaida Musailama manzon Allah ne. Shi sa in na ga wa'an suna bin masu suka bai bani mamaki, bai da me, bai da ban mamaki, domin zamanin manzon Allah kenan fa, zamanin wahayi, zamanin manzo wanda ya taka ya jawar Allah ya komo. Amma a samu musulmai wai ma ba su buɗe baki su yi ma manzo Allah, su tabbatar manzo Allah manzo ne, amma suna buɗe baki su tabbatar da manzancin wa Musailama al-Kazzab. Shi manzo Allah ya ce amantu billahi wa rasuli, ni manzo Allah na yi imani da Allah sannan na yi imani da manzanci na. Law kuntu qatilan rasula laqataltukuma. Yace wallahi inda a ce a shari'a na dan aiki ana kashe shi, ku maganganun kun ga kurun kun kai ku mutu. To daga nan muke gane cewa in mutum yayi maganan kafirci ana kafa mai shaida ne, ana kafa mai hujja. Shi yasa manzo Allah ya kafa musu hujja, amma me ya hana shi kashe su? Kafirai ne ko ba kafirai ba ne? Sun yi ridda ko ba su yi ridda ba? Sun cancanci mutuwa ko su cancanci ba? Amma saboda ɗan aike ne, dan aike shi ba me ba kashe shi. Shi Ya sunan shi, in ji Abdullahi ibn Mas'ud ya ce famadati sunna anna rusula la tuqtal. Daga nan ya zama sunna cikin tafiyan shari'ar musulunci, in aka aiko maka arne ko kuma wani ya zo gabanka, in dan aike ne ko ya yi kafirci, yana da immunity da musulunci ya bashi, ba me ba kashe shi. In ji sahibu Aunil Ma'bud ya ce fihi dalilun ala tahrimi qatl rusul alwasilina min al-kuffar wa in takallamu bi kalimati al-kufri fi hadrati al-imam. Sahibu Aunil Ma'budi ya ce wannan ke tabbatar da cewa in aka aiko dan aike ya yi maganan kafirci ko ya yi kafirci ko ya yi wani abin da bai dace ba, an haramta kashe shi. Saboda manzo Allah ya ce, don abin da manzo Allah ya faɗi na wahayi ne daga Allah, kama Allah bai bashi dama ba, in ba haka ba da kun ga kanku she yayi labari. Muhammad ibn Ali Shaukani shi ma ya kawo cikin littafinsa Nail al-Awtar ya ce tahrimu qatl ar-rusul al-wasilin min al-kuffar wa in takallamu bi kalimati al-kufr fi hadrat al-imam aw sa'ir al-muslimin. Na'am. Annabi Muhammad Shi manzo Allah ya ce to shi ma aka mai wasika, aka mai abin rubutu.
sallallahu alaihi wasallam.
Sunan shi Musailima. Ana ga muku sunansa me? Musailima ibn Habib ko ibn Thumama al-Hanafi cikin wata ruwaya. To yanzu manzo Allah zai sake mai suna. Sunan shi Musailima ibn Habib ko?
Ina.
Musailima ibn Habib. To daga nan muke gane cewa ba laifi ba ne dan bid'a a sa mai suna.
Kwarai.
Mun gane ko?
Ina.
Ba laifi ba, kamar da ake ce ma Masussuka al-Kazzab.
Ina.
Mun gane ko? Kamar shi Mansur Kaduna da ake ce ma Mansur mai kan ice cream.
Kwarai.
To shi ba laifi ba ne zindiki a me a sa mai suna. Saboda manzo Allah ya sa ma Musailima suna, sannan manzo Allah ya sa ma Abu Jahal kuma mai suna, sannan kuma a wanga shi akwai wani bawan Allah da manzo Allah ya ce mai as-safihu al-muta. Ba laifi ba ne, uslubin da'awa ne, uslubi na me? Na da'awa. Shi manzo Allah, shi yasa za mu ji manzo Allah ya kari, manzo Allah akbar ya ce a kawo mai takadda wanda yake kamar da Ibn Kathir yayi bayani a cikin Albidayatu wan Nihaya, sai aka kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wasika. Shi manzo Allah ya rubuta bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah ila Musailamatal kadhab. Daga Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ma'aikin Allah ila Musailamata al-kadhabi, zuwa ga Musailama. Ba sunan shi Ibn Habib ba, ba sunan shi Ibn Thabit ba, Ibn Thumama ba. Shi manzo Allah ya share duka, ya ce Musailamata al-kadhab, zuwa ga Musailama tantirin makaryaci. Shi yasa ba laifi ba ne, ba laifi ba ne dan bid'a ko wani tantiri mushiriki ko wani tantirin zindiki a sa mai suna.
Kwarai.
Sunna ne daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce na fara rubutun da sunan Ubangiji Allah subhanahu wataala mai rahma mai jin kai. Min Muhammad, daga Annabi Muhammad ma'aikin Allah zuwa ga Musailama, zuwa ga Musailima, na saba da Musailama, ila Musailima al-kadhab, zuwa ga Musailima al-kadhab. Shi manzo Allah ya ce salamun ala man ittaba al-huda. Na tuna da Annabi Musa ke cewa wassalamu ala man ittaba al-huda. Yace salamun, aminci Allah ya tabbata a bisa ga duk wanda ya karɓi shari'a. Bi ma'ana yanzu yanzu in ka karɓi gaskiya, aminci Allah ya tabbata a gare ka. Wato gaisuwan na Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kun gane hikiman gaisuwan ga? Manzo Allah bai ce kaga shi Musailima shi ya ce ku ji wasikan Musailima. Shi Musailima ya ce min Musailima ila Muhammad, min Musailima rasulillah ila Muhammadin rasulillah. Shi ya ce salamun alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Amma ku ji da manzo Allah. Manzo Allah ya ce min Muhammadin rasulillah ila Musailamata, ila Musailimata al-kadhab, salamun ala man ittaba al-huda. Manzo Allah bai ce salamun alaika, bai ce salamun ala, amincin Allah ya tabbata a bisa ga duk wanda ya karɓi shari'a. Wato in bai karɓi shari'a ba, ba shi manzo Allah ke gaidawa ba, saboda zindiki ba ce mai amincin Allah ya tabbata gare shi. Kun ga hikiman wannan gaisuwan ko?
Shi yasa nake ce muku ni ba abin da nake son gani duniya, nake son gani ranar tashin kiyama kan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi manzo Allah akwai hikima cikin abubuwan shi. Wato hatta gaisuwa ma manzo Allah ya ki mai gaisuwa. Shi manzo Allah ya ce amma ba'd, innal arda lillah, kasa na Allah ne, ba na Qurayshawa ba ne, ba na kowa ba ne, na wane ne? Na Allah ne. Yurithuha man yasha'u min ibadi, Allah na gadar da ita da wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Wal aqibatu lil muttaqin, aqiba tana nawa? Tana ga masu tsoron Allah. Manzo Allah ce wassalam, magana ya kare. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya aika wasika zuwa ga Musailima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi wanda ya kawo wasikan zuwa ga Musailama yana sai gaban Musailama. Kun ji nashi manzo Allah bai kashe ba ko? Shi manzo Allah ya aiko nashi. Shi ma da ya buɗe min Muhammad Rasulillah ila Musailamata al-Kadhdhab, salamun ala man ittaba al-huda, har manzo Allah ya bayani ya kare. Da ya ji bai taba jin wannan sunan ba. Shi yasa yana daga cikin kuma uslubi na da'awa irin zindikai haka, ana samun lafazi mai zafin da in ya shige shi ya kai ya bar ya samu heart attack.
Kwarai.
Waghluz alaihim. Abin da sa nake fidda wanga karatuttuka saboda wanda suke cewa wai ba uslubin da'awa. Yanzu ga manzo Allah ya ce mai Musailama, Musailama al-Kazzab. Mun gane manzo Allah ya dora mai magana mai zafi. Da ya ji manzo Allah ya ce min Muhammad Rasulillah ila Musailamata al-Kazzab, gashi na an announce fili an karanta mai Musailama makaryaci. Manzo Allah kuma in suna ya fito bakin shi, ko baban da ya sa maka suna, sunan babanka bai zaunuwa kamar na manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da manzo Allah ya samu Abu Jahl, Abu Jahl kun san yanzu kuna tuna da sunan shi. Ko ba mu son mu tuna da sunan Abu Jahl? A'a, ni Abu Jahlin kurun nake so kawai ya kare. Da ya karanta shi ji zafi, abin ya bata mai rai. Shi ya ce ma Habib, shi wannan manzo Allah ya aike shi, ya ce atashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Shi ya tambayi wanda ya aiko, wanda manzo Allah ya aikin, ya ce shin ka tabbatar manzo Allah ma'aikin Allah ne? Shi Habib ya ce na'am, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ya ce haka ne, na tabbatar. Shi ya ce to wannan ba damuwa, atashhadu anni Rasulullah? Shi ya ce to yanzu ni kuma ka tabbatar ni ma'aikin Allah ne? Shi Habib ya ce ana asam la asma. Shi Habib ya ce mai ni kurma ne ban ji.
Na'am.
Sai in ya ce Habib ni manzo Allah ne, shi ce me kake fari? Ban ji. Sai ce to ba damuwa, a tashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Shi ce na'am, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Shi ce to ba damuwa, kana ji? Ya ce yanzu na ji. Shi ya ce a tashhadu anni Rasulullah? Shi ce ban ji. Maluma su yi saɓani nan, suka ce akwai wanda suka ce lalle ya mai wannan dabara ne, hikima cewa ban jin naka ma, maganar da kake faɗi ma ban ji, yana ji amma ya ce mai bai ji ne saboda maganar banza ne.
Kwarai.
Akwai wanda suka ce a'a, in ya ce a tashhadu anna Muhammadan Rasulullah, sha Allah ya bar ya ji, amma in zai ce a tashhadu anni, kamar ni Musailama Rasulullah, sha Allah ya kurmantar da shi bai ji. Da aka ta haka ya in ya ce manzo Allah wani ne, ya ce ma'aiki Allah ne, ni fa shi ce ban ji. Shi kamar wato an yi wasa da Musailama kenan ko. Shi ya kwantar da shi, ya yanka shi gunduwa gunduwa, ya yanka shi gunduwa gunduwa. Ka haka abin ya bata da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama rai ƙwarai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ji zafin abin da Musailama ya aikata. To shi wanga Musailiman, sai Allah ya sa gabanin manzo Allah ya ladabtar da shi, shi Ubangiji Allah ya karɓi ran manzo Allah. Yanzu kadiyyan Musailama ya koma hannuwa, ya koma hannun shugaba Abubakar As-Siddiq. Labarin Musailama ya bi ko ina. Shi yasa ba laifi ba ne irin makaryatan ga labarin su ya bi ko ina, kamar shi makaryacin ga masu suka labarin shi ya bi ko ina, labari ya bi ko ina, har ana zuwa wurin shi, ana zuwa aji karamo, ko kuma ana zuwa saurare shi me yake tafiya. Akwai wanda ake ce mai Mutashammis ibn Muawiya, ya je wurin amne na Al-Ahnaf ibn Qais, ya shiga wurin Musailama. Da ya tambaye shi ya ce kai ne wa? Ya ce ni ne Musailama. Shi ce to kai ne wa? Ya ce ni ne, ni ma'aiki ne, kaza kaza kaza. Da ya kare ya fito, shi aka tambaye shi, aka ce ya Mutashammis, ya ka gani da ka shiga wurin Musailama? Ya ce ma huwa bi nabi, karya ne, ba annabi ba ne, makaryaci ne. Sa'annan kuma irin masu yaudara, masu yaudaran nan, ka sa akwai masu hankali ko? Ya ce ko yaudaran ma bai yi ba, wawa ne. Cikin makaryatan ma wawa makaryaci ne. Ma huwa bi hadhiqin, ya ce bai iya karyan ma ba. Kun san dalilin ne sai ya ce bai iya karyan ba? Na ba ku labari. Sannan abin da sa ce bai iya karyan ba, ya kirkiro wa'ansu ayoyi. Eh, ya kirkiro ayoyi. Shi ma da ya ji Jibril na sauko ma manzo Allah, manzo Jibril na sauko da manzo Allah wahayi, wahayi na sauka daga Ubangiji. Sai shi ma ya tara jama'a ya ce shi ma Allah mai wahayi. Ya ce ayoyin Qur'ani sun sauko. Shikenan Musailama ya declare Jibril ya zo kuma ayoyi sun sauko, aka tara jama'a, yanzu shi ma zai zo ya karanta Qur'ani. Shi ya fara wal mubadhirati zar'a wal hasidati hasda wal dhariyati qamha wat tahinati tahnan wal khabizati khubzan wal tharidati thardan wal laqimati laqma. To kaga wanga ayoyin shi ya bari Mutashammis ya ce wawa ne. Kuji dan da ya ce wal mubadhirati zar'an, ya ce Allah na rantsuwa da masu shuke-shuke, masu shuki wanda suke shuki iri-iri. Ya ce sannan kuma wal hasidati hasda, Ubangiji Allah na rantsuwa da masu girbe noma, kayan noma, masu girbewa, wai Allah na rantsuwa da su. Shi har ya zo ya kai ga inda ke da ban dariya, shi ya ce wal khabizati khubza, ya ce kuma Allah na rantsuwa da masu gasa biredi, masu gasa fano, irin masu gasa fano cikin gwamnati, ya ce Allah na rantsuwa da su. To ga na ƙarshe ya ce wallaqimati laqma, da masu jefa loma su ma Allah na rantsuwa da su. Shi wata sham ya ce wannan cikin karyan ma wawa ne. Eh, wawa ne. Ya ce bai iya wato karyan ba. Shi ya kuma kawo sabon aya. Da sabon aya ya zo ya ce ya difda naqi ma tunaqi, ya ce ya ke kwado, ki ta karan kwadi kwa kwa. Shi yasa na ga wani malamin darika yana bayanin muryan kwado kwa kwa, to she na gane yana fassara, she na gane lalle almajiran Musailamatul Kazzab ne. She ce a alaki ma saman ki ruwa, wa asfalaki fitin, kasan ki laka, ke baki cutar da laka ba ko baki hana shan ruwa ba. Da afiya wai ayan da Jibril sauko da shi kenan. Shi yasa da su wanda suka shiga wurinsa suka ce a wanga ba wanga makaryaci ne, wanga ba annabi ba ne. Kaka Imamul Baqillani, Imamul Baqillani sunan na Baqillani ne, amma nan ga shaka ga muna cewa Baqillani, Baqillani, ba Baqillani ba ne, Abubakar Al-Baqillani. Muna fahimta ko? Haka suna yake, babban malami ne. Eh, babban malami ne. Maluma sun ce ya kai ya kawo har ba iya rinjayensa wurin mukabala, bai ta shiga mukabala ya faɗi ba. Sannan kowane magana kai shi ya baka jawabi, kamar Allah na masa wahayin jawabi ne.
Allahu akbar.
Sannan kuma Allah ya bashi Abubakar Al-Baqillani, Allah ya bashi wani, wato wani basira ne. Al'amari na iya faruwa ba shi ya je ai nazari ba, nan da nan shi doki mataki. An taba wani lokaci daga Andalus, sai sarkin Nasara ya aika ma shugaban musulmi, ya ce a aiko masa da Alqadi Abubakar Al-Baqillani, ya ce ya zo a yi mukabala ga malumman Nasara, sannan kuma ga malumman shi ma ya aiko malamin musulmai, ya so a zo a yi mukabala a san musulunci ne gaskiya ko nasaranci ne gaskiya. Shi aka yaki Abubakar Al-Baqillani da zai shiga wurin, sheyen ƙofar nan suka tare shi, suka ce mu sarkin mu fa she an mai sujada, ana mai sujada. Shi ce ni ko ban sujada. Suka ce ka ya ce ina bai. Shi suka ce to ba damuwa, yanzu ba sujada ba, kaɗan runsu na kai kaɗan. Ya ce la, da sujadan da runsu na kai duk ban yi. Shi suka ce baka shiga. Shi ce to dama ba ni na kawo kaina ba, ku kuke nema ayi mukabala, ku kuke nema me ayi mukabala. Shi suka ce to ba damuwa, ya je ya jira, in yayi kaɗan sun kira shi. Shi aka ja ka gaya ma sarki fa ya ce bai sujada, kuma ruku'u ma ya kiya. Da me akwai sujada, akwai idan ka kuma yi wani kaman ruku'u haka, duka bai. Aka ce duka bai. Shi sarki ya ce to a bari ya zo, amma in dai zo ai kofan haka ne ko kuma daga kofan she wurin sarki. She sarki bar aka zuwa tun daga saman kofan haka, tun daga nan zuwa sama, she sarki bar aka sa plywood aka tare wurin duka. Mun gane ko? Shi yasa in zai shigo yanzu ya kamata she sarki bar aka tare ta sama, in zai shigo ko ya she ya me ya duka haka. Shi yasa kan ya shigo ya yi sujjadan ala ragmi an fihi, an bari ya yi don dole. Shi yasa da zai shiga ya ga kofan ya sake, ya ce ko wani irin ƙofa ke ga. Shi yasa shigan, ai kun san shigan ya kamata, don ya kamata yin gwada. Shi yasa dole ya kamata yi haka ko? Ya kamata yi haka shi ya shiga ko? Shi ya juya da bayan shi, shi ya shiga, ya shiga, ya shiga ta
Allahu Akbar.
Abubakar Al-Baqillani, kun ganda mazaje ke kare mutuncin Allah. Yayi ta baya ya shiga mai da duwawu. Da sarkin ya gani, shi sarkin ya ce lalle an turo min namijin aiki. Shi sa malami kaka barin ka gamu da wa'annan ka zama soko-soko soko-soko. Wallahi in kana duban wa'anga, wallahi madas salaful abrar, mutanen kirki sun wuce, sun tafi. Ya taba gamuwa kan ba ta lokaci kan shi ko dan kawo guda kan shi. Ya taba gamuwa da Yahudawa. Shi Yahudawa suka ce ka alkali Albakillani, wallahi sabon manzo Allah mun karanta wani labarin su sun ba mu mamaki. Wallahi sabon manzo Allah sun ba mu mamaki. Shi ya ce wani mamaki me suka yi? Irin masu son zagin sabon nan, irin su masu suka wawayen ga. Shi ya ce me suka yi? Ya ce haba, ba annabi ya mutu, ba annabi ya mutu tun ba ku bisa shi ba kuna gaddaman shugabanci. Shi ya ce ai sahabbai sun yi gwamma da ku Yahudawa, sahabban Annabi Musa da Allah ya sallakar da ku ruwa, kuna fita tun kafan ku bai bushe ba, kuka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha.
Allahu Akbar.
Sai suka ce to ya isa haka. Shi sa malumman sunna ya kamata in an taba sunna, malamin sunna ka bar dan bid'a sai ya taba sunna. Amma shi ka ta wani soko-soko, wai wani lallashi, wani usulubi. Wala cikin zamanin ga na ga wa'ansu masu usulubi, usulubin na an wani shafe su kadan. In ka ga inda mai shi ke yana tsawa, wato in an tabi Allah yayi usulubi, in an tabe shi ba usulubi. Kai abin an kare lafiya kuwa. To shi ya kawo, yana da littafi da ake kiransa Ijazul Qur'an. Shi wanga malamin da ake ce masa Al-Baqillani, ina jin babban malamin mu Malam Bakar Sise ya sa madan shi wani kanin mu yana kiransa Al-Baqillani. Ya kawo irin su Musailima da su Tulaiha da su Aswad al-Anasi da su waye duk baki ɗaya. Yace ya ka kawo maganganun su.
Kowanne kan a kare kana tabbatar da wautan shi. Ya ka kawo maganganu, ya ce ba mun kawo maganganu don suna da daraja ba ne, muna kawo su ne domin kan a kare karanta magana shi ka ce a wani wawaye wanga magana. Kun gane wanga magana? Aha, shi yasa wani lokaci muna kawo maganan suna ba muna kawo don kawai, muna kawowa ne don a tabbatar da wautansu. Haka Imamu Tabari ya kawo cikin littafinsa Tarihul Umam wal Muluk, Tarikh al-Umam wal Muluk, ya ce akwai wani bawan Allah da ake ce masa Talhatun Numairiyu. Talha an-Numairi, shi wanga mutumin Yaman ne. Kuna ji? Mutumin Yaman ne. Ya zo wurin da ya samu labarin Musailima, shi ya zo. Bi ma'ana na ji muku ana zuwa wurin Musailima dai bayan dai a zo a duba ko ba annabi ne, kamar da ake zuwa wurin manzon Allah, shi ma fara zuwa wurin shi. Manzon Allah in an shiga na imani, in an shiga wani ma ran da ya shigo shi ya sallami dangin shi ya saura wurin. Wani ma ya sallami baban shi ya maidi ya ce manzo kai, har baban shi ya ce to na doke ka na ba manzo Allah. Wa kenan? Zaid bin Muhammad, wanda daga baya Allah ya ce ud'uhum li abaihim. To amma shi Musailiman ga in an shiga wurin shi ku ji abin da ke faruwa. Da Talha ya shiga, kuji da ya buga ƙofa, salamu alaikum, aka ce alaikum salam. Shi ya ce aina Musailima? Ya ce na Musailima. Suka ce ma, suka ce kai ka kula da magananka, kula da magananka. Ya ce lafiya. Ya ce manzo Allah ne, ya kake ce mai Musailima? Sai ce manzo Allah. Suka ce, ya ce ni she na gan shi, na ji maganan shi, sannan kara mai manzo Allah. Amma ba Musailima zan kira, in kun bari shigan shi, in ban shiga kun wuce tafiya na. Kuma sun san shi, shi ma sadauki ne, jarumi ne. Shi ya shiga, da ya shiga ga ba annabi zaune na karya. Shi ya ce anta Musailima, kai ne Musailima? Ya ce na'am. Shi ya ce to shikenan, zan maka tambayoyi. Manya atika, wake zuwa maka? Don mun zo Allah mun san Jibril na zuwa mai, kai wake zuwa maka? Shi ya ce Rahman. Ya ce Rahmanu da kanshi ke zuwa min. Sai ya ce to ba damuwa na ji. Ya ce a fi nurin, cikin haske ke zuwa ko cikin duhu? In dai zo maka cikin haske ne ko lokacin duhu? Shi ya ce lokacin duhu. Shi Tulaiha ya ce ashhadu annaka kadhab. Ya ce na ransa da Allah kai makaryaci ne.
Allahu Akbar.
Wa anna Muhammadan sadiqun, kuma manzo Allah mai gaskiya ne. Walakin amma ji, kadhab Rabi'a ahabbu ilayya min sadiqi Mudar. Ya ce amma tun da ni da kai kabilan mu guda, dangin mu guda, mun fito kabila guda, to makaryacin kabila na ya fi min da mai gaskiyan kabilan Qurayshawa. To daga nan muke gane cewa da yawa sun bi Musailima saboda mai ta'assubanci da kabilanci. Haka kuma yanzu zaka ga cikin tafiya in matsala ya tashi, mutum na duba limamin wani kabila ne, wani kabila ne, Bahaushe ne, yana da gaskiya bai da gaskiya, tunda Bahaushe ne, tunda bari bari ne, suna yare guda, ba yana neman inda gaskiya ke ba. Shi yasa cikin jarabtan da ya taso ga duka, in ka shiga tarihi kaga haka nan da yawan su magana ya tashi ga fawo, ba yana duba ya magana yake na gaskiya ke ba, limamin wani kabila ne. Wallahi da yawa duba automatically ba suna neman menene gaskiyar maganan ba. Wanda limaman biyun nan, wanga wani kabila ne, wanga yaren shi ne, shi kenan shebi, shi kenan shebi. To kamar da wanga bawan Allah ya ce duk da manzon Allah mai gaskiya ne, tun da Musailima dan gari na ne, garin mu guda, yaren mu guda, to na zabi Musailima. Ya ce amma ba na zabi ka don kai ba annabi, ina son ka sani kai makaryaci ne, amma na bayan ka. To kaga irin kabilanci ne yana me?
Yana nan.
Yana nan. Shi wanga kuma abin da yasa ya bi Musailima, maluma suka ce shi yana da mugun kiyayya kan manzon Allah, ga hasada. Shi kenan malam, bayan mutuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abubakar ya ce to na yake su. Aka ce kwantar da hankali, da yawan su kaza ne. Ya ce laukanu, da sun kasance suna bani abin da ake ce ma iqal, kanu yu'adduna li rasulin law mana'uni iqala. Yace da wanga abin shi irin wani igiya ne da bai da wani daraja, Da shi ake ba mu, da zamanin manzo Allah wannan igiyar na ana ba da shi a shar'ance. Shi su suka ce ba su bayar, ba zakka kuɗi ba. Ya ce wallahi da shi na yake su. Kuma da Abubakar zai yake su, shi ya aika musu Khalid bin Walid.
Kwarai.
Ya aika musu Khalid bin Walid, shi aka aika mawa Musailama. Da za a je yaƙin, akwai wani bawan Allah sunan shi Wahshi. Za a je yaƙin kashe Musailama. Wahshi ya tambaya lafiya, aka ce za a je yaƙin Musailama. Shi ya ce na tafi. Lafiya, me yasa zaka tafi? Ya ce Allah ya jarabce ni da kashe khairun nas, tattaran mutane sahabbai mafi alkhairinsu, Hamza. Allah ya jarabce ni na kashe shi. To bayan manzo Allah gashi an yi wani tantirin makaryaci, ina roƙon Allah ko ya jarabce ni na kashe shi.
Allahu Akbar.
In doki wannan share wannan.
Insha Allah.
Kun gane karatu? Aka kai malam, ba ƙaramin yaki aka yi ba. Duba, suna tare Musailama ne da rayukansu. Ko ya ka jefa sun tare. Yaki yayi yaki, domin maluma sun ce adadin sojojin Musailama sun fi 10,000. Makaryacin gafa ya tara nawa? 10,000. Shi yasa bai da mamaki irin su suka suna karatu kaga wawaye na wurin.
Wallahi.
Bai da mamaki. Musailama fa ga karya filin wuri, amma ya tara mutane nawa? 10,000. Wani na gaya mai wai an yi jana'izan wani zindiki, an tara mutane wai miliyon 30, ai an ce in kaza kaza kaza, miliyon mutane 30. Duba, shi ne ce lalle mutum bai san addini ba, yana da ban mamaki. Abdullahi bin Salul fa, manzo Allah ya saya kan gawan shi. Ba ma manzo Allah ya saya kan gawan shi ba. Duba, manzo Allah ya fi da rigan shi. Aka yi mai likafani, aka lulluɓe shi da shi. Sannan manzo Allah ya je ya saya ya mai addu'a, ya mai sallah, aka sa shi ramin kabari. Yana gamawa Allah ya ce kafiri ne, arne ne, dan wuta ne.
Allahu Akbar.
Duk wanga wani 30 million nan, duk wanga sharan banza. Wai, wai, wai ne kai. Allah na gode maka da ka fahimtar da mu sunna.
Amin.
Allah baka lafiya.
Wallahi na gode da Allah da ya fahimtar da mu me? Sunna. Michael Jackson da ya mutu, je ka ga wanda suka mai jana'iza.
Sise.
Michael Jackson.
Ya shiga, wallahi.
Ga ya sunan shi, manya-manyan arnan ga su ya sunan shi, su manya-manyan kafiran duniyan ga. Su Elizabeth, su kai duba Diana, Diana. Diana ko ba sunan, ya sunan take? Princess Diana. Jana'izan ta fi na wanga ai.
Kwarai.
Mutanen da suka sai wasa, amma duk menene? Shara ne, sharan banza ne. Kaman kumfan teku. Yana zuwa kaman zai yi wani abu. Shi ya kai bakin teku ba wani abu. To muna gode da Allah da ya sa muna kiyayyen wa'yan gasi na cikin zuciyarmu.
Amin.
Musailama al-Kazzab. Za a tafi wato wanga yaƙin. Aka tura Khalid bin Walid. Ba yaƙin wasa kai ba fa. Ya tara sojoji more than 10,000. Kuma da za a je yaƙin na, maluma sun ce ba a taba zuwa yaki da aka samu mafi yawan sojojin mahaddatan Kur'ani ne kamar wannan yaƙin nan. Shi yasa an mutu sosai, wanda suka mutu ko mahaddatan Kur'ani. Har da yaki ya zo suka ji jiki, shi suka shiga cikin wani gona da ake ce mai hadika, kamar hadikatul maut kenan, suka shiga ciki, suka kulle ƙofa. Karshe wani sahabi aka jefa shi shi kade, ya yake su har ya buɗe kofan.
Allahu Akbar.
Khalid bin Walid ya ce na bai juyawa shi da kan Musailama.
Insha Allah.
Haka ake tattare shi fa, haka ake tattare shi, haka ake tattare shi. Ana tattarewa Musailama, la ilaha illallah, haka ake tattare shi. Ko ya aka jefa shi a tare, ko ya aka jefa shi a tare dan iska, ba samu a kashe shi. Ana tarewa ko ina, ana tarewa ko ina, ana tarewa. Malam, shega Wahshi. Baya baya malam. Ya ce ina kallon dan iska yana haka, ana tarewa, ana tarewa. Shi Wahshi ya fidda mashin. Mashin da ya kashe Hamzan nan shi noke hannun shi. Ana tare shi, aka yi haka a tare.
Aka yi haka a tare. Wahshi ya je ya duba, ya duba, yana aikawa. Wahshi ya ce da na sake abin na tafiya shi, ya ce da ya shiga nan she bullo bayan shi.
Allahu Akbar.
She ga shege ya faɗi.
Wallahi.
Sannan wandan Ansar ya hau kan shi, ya fidda wuyan shi. She wata bauyan Allah, mata, kai mata akwai shaidanai. Tana ce, "Ya Allah, ya Allah, ga wani bakin mutum ya kashe mu da ba'annabe." Ta ce, "Wa amiral mu'minin, wa amiral mu'minin, qatalahu al-abdul aswad." Ta ce ba wani ma ya kashe shi bo baki. Ka san wannan tsinanna ne.
Wallahi tallahi.
Ta ce ba'annabe, wani baki ya kashe ba'annabe, wato kare ya kashe ragon layya. Wai Wahshi kenan. Shi ya ce wa kana Wahshiyun radiyallahu an, da Wahshi ya abin ya shiga, don da ya sa mai daga nan, she bayansa ya mai ne, ya fasa zuciyan ne, ya mai jifan da bai tashi. Yana kashe shi, shi ya ce qataltu bi harbati hadhihi khairan nas fil jahiliyya wa sharran nasi fil islam. Na gode ma Allah, wanga shi ya kashe Hamza, kuma gashi na alhamdulillah na doki na kashe mafi sharrin mutane. Shi aka aika wani malam ya sheko da gudu, shi ka malam yana shiga Madina. Ya khalifata Rasulillah, ya kai khalifan manzo Allah. Abubakar ya ce lafiya? Ce an kashe Musailamatul Kazzab, Musailamatul Kazzab. Fasajada Abubakar shukran lillah.
Allahu Akbar.
Shi Abubakar ya faɗi ya sujjada. Kisa koya aka yi makaryaci, me nashi ya zo. Eh, ko yaya, ko yaya. Masu yi ma Allah karya, shaidanai wanda Ubangiji Allah ke gaya mana. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun.
Allahu Akbar.
To wanga shine ƙarshen Musailama al-Kazzab. Yanda ƙarshen shi ya zo ga, haka ƙarshen makaryatan zamanin ga zai zo baki. Dukkan su ƙarshen shi ya zo. Ko bari dame ku. Su wanga, shi wa wanga, kala katon ga, da shi kuma mai kai ice cream, da kuma an gan su an ga Allah, to ƙarshen kowa ya zo. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا.
آمين.
وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها، ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.